Su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Lala, ina mai motar nan?
Ya je ganin ango ne.
Okay. To dan Allah za ki yin haƙuri ki fito ki koma baya. Motar mijina ce. Eh, ina nufin motar mijina ce, ki fito ki koma baya.
Saboda motar mijinki ne shine ba za a shiga ba?
Wallahi tallahi Aisha, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Ki sani duk abin da kike wannan kishin kare ya saki ki riga fita daga hurumin Ubangiji kina yin abin da kika ga dama ba Allah zai kama ki ba, ba zai ƙyale ki ba.
Ya me lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha kuma masoyi. Daga nuna soyayya sai zama kiyaye. Me ka kalma Aisha? Yau ma masoyiya?
Na bi masoyiya da gudu. Na bi shi da gudu masoyiya. A hakan zan riga ce miki masoyiya kina bata min da kina min abin da kika ga dama. Aisha zan riga kiran ki Aisha. Masu kallon mu, salamu alaikum. Kamar a kullum sunana Ahmad A. Bifa, a wato jarumi a Amaryar TikTok, mai ba da umarni kuma mai shiryawa. Na zo ne yau in ba da haƙuri game da ɗan matsaloli da muka samu a sati biyu da suka jeru na wannan shirin wajen ba ma kawo muku shirin kamar a ranar da muka saba kawo muku shi ranar Laraba. Wannan ya faru ne saboda wasu 'yan ƙananan matsaloli. Muna kuma ba ku haƙuri waɗanda kuka yi fushi, muna kuma tabbatar muku insha Allah mun magance matsalolin da za su ƙara zuwa da yardar Allah da za su hana mu ɗaurawa a wannan sati. Ina mai ba ku haƙuri saboda mutane da yawa sun jira wancan satin ba mu kawo musu shirin ba, amma insha Allahu wannan Laraba mun ɗau ɗamara mun gama komai don har mun shedulin episode ɗin da zai sauka. In Allah kuma ya yarda sati mai zuwa shi ma zai zo ranar Laraba kamar yadda aka saba, ba kuma zai zo insha Allahu da wani delay ko wasu abubuwa ba kamar yadda muka saba. Ina godiya ga masu bibiyan shirin nan, a yi mana uzuri ba da sarramu muke ƙin kawo wannan shirin ba, sai dan matsaloli na rayuwar ɗan adam. Shi Allah akwai yadda yake ƙadarta abu, idan bai ƙadarta abu ya faru ba ko da ka gama to ba zai zo ɗin ba a ranar. Muna mai baku haƙuri da wannan, insha Allahu mun gyara kuma wannan shiri zai ci gaba da zuwa ranar Laraba kamar yadda aka saba. Na gode sosai da sosai da gudunmawa da kuke ba wannan shirin, ina kuma alfahari da ku, ina kuma mai ba ku haƙuri da ku yi haƙuri da wannan matsaloli da aka samu cikin wannan sati biyu. Na gode a kullum naku Ahmad AB Fasala ɗan ina, mijin Humair, wato masoyiya a cikin shirin Amaryar TikTok. Na gode.
Zaman aure.